Ban yi sati da sani a gidan tsaron nan ba, Ahmad zuwan shi biyu, tun daga lokacin bai ƙara zuwa ba. Kuma shi ma na san za su nemi hallaka shi, ba za su bar shi haka ba. Dan na san rashin imani Alhaji Hamisu ba abin da ba zai iya ba, ba shi da cikakken imani a zuciyar shi. Sai da ya kai ƙarshen aya, Barista Jafar ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ikon Allah, dama haka lamarin duniya yake, makashinka na gindinka. To Allah ya mana nesa da su, amin," in ji Alhaji Musa. Barista Jafar ya yi masa sallama, sai kuma wani satin in Allah ya dawo da ni. Bayan komawar Barista Jafar gida, suna zaune a falon shi da iyalansa, Safina tana kusa da shi a ƙasan kafet tana duba wata mujalla. Mahaifinta ya kira sunanta, ta yi saurin ɗagowa, ya ce, "Ya mara lafiyar da jikin nasa?" Ta ce, "Abba, ya samu sauƙi sosai, muna sa ran yau za a sallame mu. Yanzu ma na bar su Tofit ne a wajen shi, na dawo gida in huta." Barista Jafar ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." "Amin, Abba." Safina, ina son in ya ƙara warwarewa ya ji sauƙi sosai, akwai maganar da za mu yi da shi. "To Abba, ai wannan ba damuwa. Don Allah Abba, ni dai ina neman alfarma a wajenka da ka taimaka in an sallame shi daga asibiti ya dawo nan da zama, don zaman shi shi kaɗai a waje yana da haɗari, don a kowane lokaci za su iya turo wasu mugayen su hallaka shi in suka samu labarin an tseratar da shi daga hannun wancan azzaluman. In dai ba damuwa, Abba." Barista Jafar ya ce, "In don wannan ne ba matsala Safina, tunda akwai wajen zama a gidan sai ya zauna." Safina ta yi wa mahaifinta godiya sosai da irin goyon bayan da yake ba su. Cikin murna ta tashi. Ɗakinta ta nufa, ta yi shirin zuwa asibiti don ta ga halin da ake ciki, don kar ta ɓata lokaci. Ta lokaci jirgi ta hau zuwa garin Ajema. Cikin awa ɗaya ta isa asibitin, ta zarce kai tsaye. A farfajiyar asibitin ta same su. Ahmad na zagaye ɗan filin gurin don ya ji daɗin jikin shi. Cike da murmushi ta ƙarasa wajen su Tofit, ya ce, "Amma jirgi kika biyo, na ga kin yi saurin zuwa." Safina ta ce, Ai bana son ɓata lokaci ne shi yasa, inda mota ce sai in kai yamma ban zo. Bayan sun gama gaisawa take tambayar shi mai jiki, ya ce, "Mai jiki da sauƙi, gashi nan yana zagawa." Suka haɗa ido, ta yi mai sannu. Cikin sakin fuska ya ansa da, "Yauwa, kin zo lafiya?" "Lafiya lau," ta ce, "amma yanzu komai normal, ba wani abu da ke ma ciwo?" Ahmad ya ce, "Alhamdulillah, sai dai rashin ƙwarin jiki da bana ji." Safina ta ce, "Ai wannan sai a hankali, mu yi wa Allah godiya da ya ceto ka daga mugayen azzalumai waɗannan mutane." Tofid ya ce, "Gaskiya kam, ka koma ciki ka ɗan huta tun da ka zagaya." Tofid ya ce, "Wani irin hutu kuma? Sai dai in mun je gida ya huta, don an sallame mu, dama ke muke jira da kika ce ga ki nan a hanya kin zo gari." Safina ta ce, "To ai shikenan, dama ɗazu Abba ke tambaya ta, na ce ina ga yau za a yi mana sallama, na faɗa a daidai." Suka gama har haɗa kayan su tsaf, gidan Alhaji Sani suka nufa, inda suka sauka suka same shi yana shirin zuwa asibiti. Ya ce, "Ina niyyar zuwa asibitin sai ga ku an yi sallama." Tafid ya ce, "Eh Alhaji." Safina ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi, ya ansa da tambayar ta, Barista Jafar yana nan lafiya? Ta ce, ya ce a gaishe ka sosai, yana amsawa. Nan suka zauna baki ɗayansu a falon. Bello da Isa da Mahfuz suka yi sallama suka shigo. Isa ya ce, "Saukar yaushe?" Safina ta ce, "Zuwa na kenan, don ko awa ɗaya ban yi ba." Nan suka shiga gaisa. Mahfuza ta ce min biya asibiti aka ce yanzu kuka taho, an sallame ku. Safina ta ce, "Ai Ahmad jiki yayi kyau, kina gani kamar ba shi ba. To Allah ya ƙara sauƙi." Ahmad ya ce, "Amin." Bayan sun gama gaisawa da Alhaji Sani, suke mai bayani an gama komai, gobe insha Allahu za a kai ku can ƙasar, an canza shari'ar, ya koma can hannun hukuma. Alhaji Sani ya ce, "Ai hakan ya fi, don nan wahala ce za a haɗa ku da ita, in aka ce a nan za a yi shari'ar, zuwa da dawowar aiki ne. To ni dai sai dai in taya ku da addu'a, Allah ya taimaka muku." Suka ce, "Amin, mu ma mun gode da irin taimakon da kai mana, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin." Nan suka shirya kayan su don niyyar tafiya ƙasar su. Basu ɗau dogon lokaci ba suka gama shirin su tsaf, suka yi wa Alhaji Sani sallama. Jirgin ƙarfe 5 suka bi, 6 a can ta yi musu kamar yadda Safina ta so. Gidansu suka zarce da Ahmad. Ɗakin da aka bashi a tsaftace, komai tsaf, ba abin da zai nema. Sai da Safina ta gabatar musu da abinci da sauran kayan shaye-shaye da tanɗe-tanɗe, suka ci suka yi nak, ta yi musu godiya sosai da irin taimakon da suka yi musu. Suka yi sallama, kowa ya nufi gidan shi. Sun ɗau dogon lokaci a falo suna hira, sai wajen 10 dare suka yi sallama, ta nufi nata ɗaki, shi ma ya koma makwancin da aka bashi. Ahmad kwance bisa katifa ya ɗaga idanuwan shi sama, yana dogon tunanin irin halin da zai samu ƴan uwanshi da mahaifiyar shi. Shi dai ya san har yanzu mahaifin shi na tsare a gidan maza. Yawa Allah godiya, yawa Safina da mahaifinta godiya irin taimakawar da suka yi mai na ganin sun ceto rayuwar shi daga wannan azabar. Yayi addu'o'in shi ya saba.
Yayi addu'o'in da ya saba na neman tsari daga shaidanu, ya gama sannan ya kwanta. Wannan kenan. Zaman jin daɗi da kwanciyar hankali ba irin wanda Ahmad bai samu ba a gidan Barista Jafar. Yana samun kulawa sosai a wajen masu gida. In ba wanda ya sani ba sai ka ce shi ma ɗan gidan ne. A ranar da suka je wajen mahaifin shi da Barista, Alhaji Musa ya cika tashin hankali sosai daga nan Ahmad. Ya rasa da me zai fara yi mai magana, sai da yayi kuka mai tsanani sosai. Shi ma Ahmad kuka yake na tausaya mahaifin shi. Irin halin da ya ga ya shiga, yayi wata irin muguwar rama sosai. Yayi baki kamar ba shi ba, in ba wanda ya san shi ba sosai ba, ba mai iya gane shi cikin halin da yake. Alhaji Musa ya ce, "Ahmad, ina ka shiga? Ahmad, me ya faru da rayuwarka?" Ahmad ya tsananta da kuka sai da ya mai isar shi sannan ya samu damar ba mahaifin shi labarin irin halin da ya shiga tun daga farko har ƙarshe da irin taimakon da wa'annan bayan Allah suka yi. Ya nuna Barista Jafar ya ce, da akwai wata yar shi mai suna Safina, tana kulawa da ni sosai fiye da yadda kake tsammani. Tun asali na santa a garin nan, kuma gashi sanin nata yayi min amfani. Abba, da taimakon Allah da taimakon suka kuɓutar da ni daga gidan da aka kai ni. Abba, ba mu da abin da za mu iya yi wa bayan Allah nan sai addu'a, domin sun gama mana komai, kuma insha Allah kai ma sai ka kuɓuta daga sharri azzaluman mutanen nan da suka kulla ma wannan mugun sharrin da baka ji ba baka gani ba saboda son zuciya irin tasu. Insha Allah mugun nufin sai ya koma gare su. Abba, ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da bautar Allah kamar yadda ka saba. Insha Allah sai na ga duk bayan wani makiyinka in dai ina raye. Alhaji Musa ya ce, Allah ya sa Ahmad, ni dai na gode da Allah ya kuɓutar da kai daga hannun wannan mugayen, kuma na gode wa barista da irin taimakon da yake ma. Allah ya ƙara girma. Barista ya ce, amin, ni ma ina tausaya muku irin nake so mu je can Najeriya mu ga halin da iyalanka suke ciki don ka ƙara samun kwanciyar hankali. Na zo in shawarce ka ne, kai ya ka gani? Alhaji Musa ya ce, ai hakan yayi, wannan shine burina, in ji halin da iyalaina suke, shine babban burina. In kai min haka ka gama min komai, domin ban san irin godiyar da zan ma ba. Barista ya ce, don wannan ba damuwa, duk abin da mutum ya na alkhairi rayuwar shi ya inganta, don haka kar ka samu damuwa, zan taimaka ma har iya iyawar rayuwata insha Allah. Alhaji Musa ya ce, to Allah ya taimaka mana baki ɗaya. Suka ansa da amin. Yau Ahmad kwanan farin ciki yayi da walwala wanda ya daɗe bai samu ba sakamakon ganawa da mahaifin shi da suka yi. Ba abin da ya rage mai sai ganin mahaifiyar shi da ƙannen shi, Allah ya sa suna lafiya. Wannan addu'ar ita ce kullum yake yi a ran shi, Allah ya haɗa shi da iyayensa. Ga mahaifin shi ya gani da shi da sauran mahaifiyar shi da yan uwan shi. Safina ta koma bakin aikinta ta kasancewa duk wani shige da fice mahaifinta ya ɗau nauyin yin shi. Barista Jafar ya yanke shawarar ƙarshen watan nan za su Najeriya don gano iyalan Alhaji Musa kamar yadda ya yi mai alƙawari. Shi da Ahmad za su tafi. Safina ta ce da abbanta, "Abba, ni ma ina so in bi ku in za ku tafi." Ya juyo da hankalin shi wajen ta, "To Safina, aikin naki fa? Kin ga bana son ki ringa wasa da aikin ki, saboda haka na ɗau nauyin wannan case ɗin don kar ki kasa hankalinki biyu." Safina ta ce, "Abba, ina ƙoƙari akan aikina, insha Allah ba matsala. In dai ka amince zan nemi hutu na wata ɗaya." Barista Jafar ce, "To shikenan, ki bari sai na shawara ta." "To Abba, Allah ya sa ka shawarta mai kyau." "Amin Safinat." Wannan kenan. Bari mu leƙa gidan Baban Sultan. Cikin kuka matsananci mai ɗauke da tashin hankali Sumayya, Baban Sultan na durƙushe a gabanta, lallashin duniya ya mata amma ina, kamar ƙara zuga ta yake. Dukkanin mutanen da ke falon tausaya mata suke, don dole ne ta yi kuka, shi yasa ba mai ba ta haƙuri sai ta yi mai isar ta. Alhaji Umar ya ce, "Mus'ab, Mus'ab, ka bar Sumayya zuciyarta ta yi sanyi, don ka san dole ne ta shiga cikin wani halin cikin halin nan, don nima kaina ina tausaya mata sosai. Duk wanda haka ta faru gare shi abin a tausaya mai ne." Sumayya ta yi rashi mai tsananin gaske, ba uba ba dan uwa, mahaifiyarta da yar uwarta na cikin wahala da kuncin rayuwa, dole ne ita ma ta shiga kunci. Duk tsawon faruwar lamarin nan kimanin shekara 3 da watanni bata taɓa samun labari ba, kuma bata san halin da iyayenta suke ba, sai yanzu da Allah ya kawo ka ta ji ba labari abin da ya faru. Mus'ab, Sumayya mu mu za ta ga bakin mu na ɓoye mata da muka yi, ba mun yi haka ba ne da wata manufa sai don mu cira rayuwarta akan lafazin da Alhaji Hamisu ke faɗa akan iyalan Alhaji Musa. Ya ce daidai da karen da ke gidan Alhaji Musa in dai yana raye sai ya ga bayansa. Kuma sai gargaɗi na biyu da ya yi wa masu bin bayan Allah Musa, duk wanda ya yi bincike ya ga yana da sa hannu akan taimakawa iyalan Alhaji Musa, shi ma sai ya ga bayansa. Abin da ya fita da mana hankali shine lokacin da aka kori mahaifiyar Sumayya da yar uwarta daga gidan, sai Malam Sule marigayi, Allah ya ji kanshi amin, suka ce baki ɗayansu ya ba su wani gida nashi da ke bayan layin gidan shi, ya ce su zauna, yana kulawa da su sosai fiye da yadda ya kamata. Duk abin da yawa yaran shi sai yawa yar uwar shi. To sai Sai aka waye gari shi ma an kashe shi. Daga zuwa masallaci sallar asuba sai gawar shi aka tsinta a ƙofar gida an caka mai wuƙa. Mutuwar Malam Sule ta ƙara tadawa al'umma hankali da masu niyyar kai wa 'yan uwanki taimako. Duk sai suka fara ja baya. Ka san abinka da mai kuɗi ya bi tsaro duk ya toshe. Yanzu haka ba wani bincike da ake, an ɗauko abin kamar gaske. To yanzu shiru kake ji. Bayan mutuwar Malam Sule 'yan uwan shi suka ta shi hankali akan sai an raba gado tun kafin yayi 40. Daga nan aka kori mahaifiyarku daga gidan, ita ma matar Malam Sule ita da yaranta suka koma ƙauye. To kin ji ƙarshen rabuwarsu da iyalan Malam Sule. Bayan nan ne ya haɗa auren ɗan shi Sadiku da ƙanwarki Murjanatu. Sumayya wata irin ƙara ta ƙwalla mai girgiza zukatun masu sauraro tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Hajiya ta bari Jana ta auri wannan mara mutunci? Wayyo Allah na, ni Sumayya ina baƙin cikin haɗa zuri'a da waɗannan jarababbun mutane na gidan Alhaji Hamisu. Hajiya Asiya ta dawo kusa da Sumayya tana ba ta baki tana lallashin ta akan ta haƙuri, komai kika ga ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah, Allah shi yake ɗora bawan shi. Sai ki zama mai yarda da ƙaddara don Allah, don haka Allah ya so. Hajiyar ta ya za ta yi don ita ma wannan lamarin ya fi ƙarfinta. Dan dai ba ta da yadda za ta yi ne shi yasa ta bari har aka yi auren, amma da tana da iko ai hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Ni na sani, kuma ke ma ina son ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki je wajen mahaifiyarki cikin nutsuwa, kar ki je mata tashin hankali ki sa ita ma hankalinta ya tashi. Sumayya, ki yi haƙuri, mu ma ki yafe mana, ba mu ɓoye miki duk abin da ya faru da wata manufa ba. Mun yi haka ne don ki samu nutsuwa a inda kike har dawowar mai gidanki, tunda baya ƙasa kuma shi ma ya san komai, shi ya hana ma a gaya miki don ya san halin da zaki shiga, kuma gashi baya kusa. To kin ji dalili. Alhaji Umar ya ƙara da cewa wallahi Allah ɗaya kenan in gaya muku wani abu, duba ko sani ban taɓa furtawa ba sai yau. Akwai lokacin da Alhaji Hamisu ya zo har gida ya same ni, ni da ganin zuwan shi ba, ni da ma ina ganin zuwan shi na san ba arziki ne ya kawo shi ba, dan ba zuwa wajena yake ba. Sai wannan karan da ya zo, bayan mun gama gaisawa sai na tsaya sauraron abin da ya kawo shi. Ba abin da ya fito daga bakin shi sai cewa ya zo ya min gargaɗi ne, in har na kuskura na ce zan shiga hurumin da ba nawa ba, to wallahi zai sa a yi magani na. Duk abin da ya faru da ni, ni na ja. Ni duk ban gane inda ya dosa ba. Sai da ya gama surutun shi tsaf sannan na ce mai, Alhaji Hamisu, na ji bayaninka, amma ni ban san akan abin da ya sa kake min gargaɗi ba. Da yake kai ubana ne, ba abin da zai fito daga bakin Alhaji Hamisu akan abin da sa kake min gargaɗi ba. Da yake kai ubana ne, abin da zai fito daga bakin Alhaji Hamisu sai cewa yayi, ni har na fi ubanka, tunda zan iya hasawa a kauda kai daga duniyar baki ɗaya in har ka nemi ka takura min. Kuma abin da nake nufi in ma dalla dalla, ba ruwanka da shiga sabgar gidan Alhaji Musa, don na san zaka iya cewa zaka taimaka min saboda dan kana auren yarsu. To shi yasa na zo nema gargaɗi ka kiyaye. A lokacin ni kuma sai na ce da shi, in na ƙi fa me za ka yi min? Sai ya ce za ka ga abin da zai biyo baya. Na ce da shi insha Allah ba abin da zai faru a gare ni sai alkhairi, kuma da izinin Allah, Allah ba zai baka ikon cutar da ni ba. Mugun nufin ka ya koma gare ka. Na ce da shi. Ya tashi ya fice min daga gidana. To kin ji yadda muka yi da shi. Ba daɗewa da yin haka aka kashe Malam Sule, kuma duk jama'a an san da sa hannunsa aka aikata wannan aika aikan, amma ina ba mai iya tunkararsa da wata magana, sai dai a bar shi da Allah, shi zai maganin abin. Saboda haka Sumayya, ki yi haƙuri, ki bar komai a wajen mai gidanki, da izinin Allah zai taimaka miki shi ma. An san abin yi tunda Allah ya dawo da shi lafiya. Dama kin san lamari na kuɗi ne, ni kuma ƙarfi na ya ƙare, ba ni da wani abin da zan iya taimaka muku da shi yasa. Amma yanzu da lamarin ya zo da haka, shikenan, Allah ya mana jagora. Hajiya Asiya ta ce amin. Hajiya Asiya ta ce ki tashi ki je ki wanka, ki ci abinci, ki kwanta ki huta, kafin anjima kin dan wartsake sai ki je can wajen Hajiyar taki ku gaisa. Sumayya ta ce to. Muryar ta har ta dashe saboda tsabar kuka. Bayan ta gama abin da Hajiya ta umarce ta da ta yi, ɗakin Hajiya Asiya ta shiga ta kwanta don ta huta, amma ina, idanuwanta a bushe suke, ba barci ko ɗigo a cikin shi. Kwanciya ta kawai, zuciyarta cike da tunani iri-iri a cikinta, tana tunanin irin halin da za ta je ta ga mahaifiyarta a ciki. Ƙarfe 5 na yamma suka ɗunguma zuwa gidan Hajiya Hajara. Hajiya Hajara kamar a mafarki take ganin Sumayya, zuciyarta wani irin saƙo.
Take aiko mata da shi. Ta kasa gane yanayin da take ciki, farin ciki ne ko baƙin ciki ne. Cikin sanyin murna ta kira sunan Sumayya har sau uku, ta ce, "Sumayya, ke ce ko idanuwa na ne suke min gizo?" Sumayya ta ƙaraso inda Hajiya Hajara take, ta durƙusa a gaban ta ce, "Hajiya, ni ce, idanuwanki ba gizo suke miki ba." Hajiya Hajara ta rungumo Sumayya jikinta tana zubar da hawaye. Abin tausayi tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Sun ɗau lokaci a cikin wannan hali na yau shagamo, ba wanda ya iya furta wani kalma sai da suka sha kukan suka gaji, sannan aka shiga gaggaisawa da sauran mutane suka rako Sumayya. Hajiya Asiya ta ce, "Hajiya da haƙuri zaki ba haƙuri zaki ba wani saurin tashin tashina ko me ke faruwa. Mun yi wa Sumayya bayani ni da Alhaji, kuma mun ba ta haƙuri akan sanar da ita halin da kuke ciki, kuma da dukkan alamu ta fahimci abin da muke nufi da yin hakan." Hajiya Hajara ta ce, "Haba Hajiya Asiya, ai wannan ba wani abu ba ne, ni ma hakan yi min daidai da kuka yi, don sanar da ita halin da muke ciki yana iya hana ta kwanciyar hankali da sukuni. Saboda haka ba wani abu da zan zarge ku da wata manufa, sai dai da godiya a kowane lokaci da riƙon da kuka yi wa Sumayya. Kun ɗauke ta tamkar ku kuka haife ta." Hajiya Hasiya ta ce, "Ba komai, ai ɗa na kowa ne." Sai a lokacin Hajiya Hajara ta lura da cikin da Sumayya take ɗauke da shi, ta ce, "Sumayya, ina Sultan?" Mus'ab ne ya yi magana ya ce, "Sun fita da Kati, zai raka shi gidan abokin shi. In suka dawo zan kawo shi." Hajiya Hajara ta ce, "Allah ya dawo da su lafiya." Sun ɗau lokaci suna hira sannan Hajiya Asiya da Mus'ab suka yi musu sallama. Mus'ab ya ce da Sumayya, "In anjima zan dawo in ɗauke ki." Ta ce, "Sai ka dawo." Ya ajiye rafa ɗin kuɗi 'yan 1,000 a gaban Hajiya Hajara ya ce, "Ga wannan Hajiya, ba yawa, kafin mu samu nutsuwa mu san shawarar da za a yanke akan lamarin nan." Hajiya Hajara ta yi godiya ta ce, "Allah ya sa mu ji alkhairi Mus'ab, Allah kuma ya ƙara buɗi, ya yara ya buɗi, ya baku ya raba ku da sharrin maƙiya." Ya ce, "Amin Hajiya." Har ƙofar gida Hajiya Hajara ta raka Hajiya Asiya suka yi sallama, ta dawo gida cike da murnar ganin Sumayya a kusa da ita. Tana dawowa suka buɗe wata sabuwar hira ita da 'yarta. Sumayya ta ce, "Hajiya, wannan lamari na bani mamaki. Hajiya, a ce ina cikin duniya haka ta faru da ku amma in kasa sani, Hajiya. Hajiya, sannan abin takaici na rasa wadda za a ba Jana sai wannan mutumin mara mutunci wanda ba a san darajar mutane ba. Gaskiya Hajiya an cuci Jana, wallahi ban so haka ba. Hajiya, ina baƙin ciki sosai da auren Jana da Saddiƙu, don na san ba ƙaramar ƙazabar za ta sha a cikin gidan nan ba, don wannan rashin imanin gidan su shi suka yi. Hajiya, wai to waye ba da auren Jana a wajen su? Kar dai a ce wajen Baba na Sokoto suka je?" Sai a wani lokacin Hajiya Hajara ta yi magana ta ce, "Sumayya, duk wannan lamarin da ya faru ƙaddara ce daga Allah mai kawo mai kowa mai komai, mamallakin mu tun daga aljanu, mai yadda ya so da bawan shi, to mu ma haka Allah ya so da mu, don haka mu yarda da ƙaddara, Allah ya musanya mana da alkhairi." Sumayya ta ce, "Amin ya Allah." Hajiya ta ci gaba da bayaninta, "Kamar yadda kika samu labarin duk abin da ya faru a gare mu daga bakin su Alhaji Umar, haka ne, ba ja a cikin bayanin da suka yi miki. Amma wani babban takaicin, a duk wannan halin da muke ciki ba wanda ya leƙo mu daga Sokoto har kawo yanzu da nake miki bayanin nan. Na yanke shawarar komawa.